Wani lokaci ba mukan so in mun ji ko wani labari haka mu faɗa ba, don haka nan muka wani lokaci abubuwa sukan zama tamkar almara, amma su mutanen nan ƙiyayyansu ya kai inda ya kai. Wani lokaci muka ji labari sai mu ɗauka kamar ba'a ne. Shi yasa wani lokaci na ji labari sun ce to in ka ji labari an ce mutane makiya suna nan suna shirin kaza, alal aƙalla dai a sani. Wato cikin kulle-kullen su bayan waɗanda suka yi na baya, mun ji suna kulle-kullen kuma suna mitin in cewa za su sa bakin kaya su yi harbi, za su harbi sojoji su ce shi'a ne. Shi kai wannan wautan da yawa take, amma ba mukan ɗauki abin da wasa ba. Tun da ainihin lokacin da aka ce za su yi wancan sun yi ɗin ne sosai, sun sa kayan har sawan ne, kuma kafin mai 40 lalle an ga sun shiga da bandir-bandir na tutoci a cikin bariki. To sani ce to in 40 ne suke tunani, to 40 ɗin ba za mu riƙe tutoci ba ne, saboda haka so sai su riƙo nasu. To amma baƙin kaya za mu sa baƙin kaya, kuma baƙin kaya kyalle ne dai baƙi gashi nan ana sayarwa a kasuwa. Ta yiwu yanzu akwai a barikin soja da yawa wanda suka ɗinka don su yi Ashura. Amma lallai daga cikin abin da suke kirfawa har da cewa wai za su sa baƙaƙen kaya sai su harbi sojoji, sai a ce shi'a suka harbe su. To na san wannan jazz ɗin ko sun yi dai ba wanda zai yarda, amma ka san abin da yake wasu ke sawwala musu ba, kuma su suna ganin dole in dai bature ya ce abu kawai dole da a yi. Don a daga cikin wa'in sabon da aka suka ce za su yi ɗin da jin maganan ba yin su ba ne, na turawa ne. Alal misali akwai tunanin cewa za a yi abin da suka kira all out war da Shiites kafin 40, ba su taɓa lamun cewa a yi 40 ba, wannan tattakin nan da ake. To kuma suka cikin abin da suka za su yi banning ɗin Islamic movement. To din suka ce za su yi banning Islamic movement, na san to ba shirin nan ba ne, na waje ne. Domin su wa'annan da 'yan security Nigeria da 'yan jaridan Nigeria Shiite suke ce mana, su Shiite suke cewa ko shi a sect. Su ko CIA da Mossad Islamic movement suke cewa, har da koyin IMN, Islamic Movement of Nigeria. To ita Islamic movement, mu muna amfani da kalmar Islamic movement, amma wurin mu Islamic movement ba ƙungiya ba ce, concept ne, motsi, yunkuri shine ma'anar movement, haraka. Saboda haka in ka ce ka hana motsi, ma'ana kowa ya gum da bakinsa kuma kar ya motsa ke. Don mu duk motsin da muka yi shine Islamic movement din. In yi mun yi taro Islamic movement ne, ko wannan taron da muke movement ne. Haka kuma sallah ma da muke duk movement ne. Saboda haka mu yunkuri na musulunci yana nufin aikata shi aikace. Ko da muke cewa Islamic movement ba ƙungiya ba ce, ai harka yake nufi, yunkuri yake nufi, motsi na musulunci. To idan ka ce ka hana, it means kana nufin komai ba za a yi ba kenan. Domin ko sallah ma ba za mu yi ba tun da ka hana. To gwamnati tana son ta hana ita, a tsammanin in ta ce ta soke, to ka san kuma in suka soke, ka san yan jaridun Najeriya su ce an soke Shiites ne ko sect, an yi banning sect din kenan, wanda yake ko a dokansu kowa yana iya yin addinin da ya ga dama. To kuma yana nufin kenan wato duk wani motsi ba za a yi ba, ba kawai Kudus ba wanda suka harba, to har ma Ashura ba za a yi ba kenan, maulidi ma ba za a yi ba kenan, su irin duk tarurruka ma duk ba za a yi ba, kai har a gidanka ma ko karatu ma ba za ka yi ba. To an hana. Kamar sallolin da muke cewa za a yi duk ba za ka yi ba kenan, tunda shi duk movement ne a wurin mu, tunda motsi ne, yawa concept ne a wurin mu, ba ƙungiya ba. To amma dai daga cikin abin da suke sawara musu cewa za su ce sun yi banning movement, terrorist organization ne, sai kuma daga nan sai su dirama abin da suka kira abin nan all out war, har ya zama kafin tattaki sun gama, kuma muna ganin suna take-taken wa'yansu abubuwa hakan. Amma su yi nasu mai namu. Abin da muke yi shi za mu fasa? Yawa, to su ma ya rage musu, ko su yi ko kar su yi, ruwansu kuma dai. Insha Allah.
Su kuma zancen da ya kwara ɗaya ne, su abin da suke da shi abu ɗaya ne rak. Mene kenan? Bindiga kawai, illa iyaka. Za su yi harbi, illa iyaka. Ba su taɓa tunanin wani abu ba. Za su yi harbi, suna da bindiga. Shi kenan lagairu. To insha Allah za mu yi gajeruwar addu'a mu tashi.